Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Sai dai Ali bin Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda zai mana fasara Maulan Shaykh Islam a Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Bismillah akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. يا رسول الله كبغا ومتان مكة مثالي كسند سو ƙaryata annabawa sharri ne, bala'i ne wanda ya samu mutan da sun ƙaryata an halakar da su. Mutanen Nuhu ne, mutanen Hudu ne, mutanen Salihu ne, har aka iso kan waɗannan wa'annan suna cikin su ashabul Rassi, wato ashabul Rassi wa samud a wani wuri suratul Qaf. Ka buga musu misali abin da ya samu mutan da fa zai same su. Ga misali nan, ashabar qaryati iz ja'a al mursalun, mutanen wannan gari, wato wannan gari Indakiya ne sunan garin. Annabi Isa ya aiki sahabbansa su je su yi wa'azi. Waɗansu tafsirai suna rubuta cewa Yohana da Bulus, waɗansu na cewa Yunus da wani mutum. Da ko menene ma dai Annabi Isa ne ya aiki mutanensa sahabbansa guda biyu su je su yi wa'azi, su fitar da mutane daga bautan gunki, su mai da su wajen bautan Allah guda ɗaya. Iz ja'al mursalun, lokacin da su manzannin da Annabi Isa ya aika, wato ya aiki mutum biyu su da Yohana da Bulus su je Indakiya su yi wa'azi su hana su bautan gunki. Da suka je suna tafiya su biyu sai suka tadda wani tsoho yana kiwon dabbobi. Ina za ku? Mu manzannin Annabi Isa ne alaihi salamu, za mu je Indakiya, za mu yi wa'azi mu hana su bautan gunki, mu dawo da su kan mu kira su zuwa ga bautan Allah guda ɗaya. Yace ai ni ma zan bi ku. A wani ƙauli aka ce yana da wani ɗansa kuturu, sai suka yi addu'a sai ɗan yayi yatsu. Dama mu'jizar Annabi Isa kenan, warkar da masu kuturta, yi wa marasa ido ido, da kuma raya matattu. Duk wannan mu'jizozi na Annabi Isa alaihi salam. Sai suka warkar da wannan ɗan wannan mai kiwo, sunansa Habib. To da aka warkar da shi sai ya yi imani da su, sai suka shiga gari suka soma wa'azi, ana kawo musu marasa lafiya suna warkarwa, ana kawo musu marasa lafiya suna warkarwa, su biyun nan. To sai waɗansu suka tashi suka ƙaryata su, suka ƙaryata su. Wannan da ya ji labari sai ya faɗa, ya je ya ce a'a, wannan mutane duk abin da suke faɗa gaskiya ne, duk abin da suke faɗa gaskiya ne. Suka warkar da mutane da yawa su Yohana da Bulus ɗin, in su ɗin ne. To sai labari ya tada sarki mai tsafi, ga waɗansu baƙi fa sun zo sun hargitsa gari, suna yin wasu abubuwa na warkar da mutane. Sarki ya kira su, ya ce me ya kawo ku gari na? Suka ce mun zo ne mu kira ku zuwa ga Allah ubangijin kowa da kowa. Yace muna da wani Allah ne banda dodannin mu? Ce akwai Allah, akwai Allah, shine ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku, ya yi komai da komai, shine Allah Ubangiji. Sai sarki ya ce to kuna da wani abin da za ku nuna mini? Suka ce duk abin da kake so za mu nuna maka, mu manzanni ne na manzon Allah Annabi Isa alaihi salam. Shikenan sai aka kawo wani yaro wanda ba shi da ido, sai suka buɗe masa ido, suka buɗe wani abu suka sa masa cikin idon, sai ya zama ƙwayar ido. Sai sarki ya yi mamaki, da ya mamaki ya ce a'a, Abin naku haka yake? Ga wani mutum, wani yaro ya mutu, wani mai ubansa mai dukiya ne, ya tafi harkar fatauci. To na ce kar abin ne sai ubansa ya dawo. Ubangijin ku zai iya raya shi? Su kace zai iya, a kawo shi. Sai aka kawo gawar yaron. Da aka kawo gawar yaro, sai suka roƙi Allah, Allah ya raya wannan yaro. Sai sahabban Annabi Isa alaihi salam. To sai suka fusata dai har yanzu aka hargitsa a shararan gari, suka zuga sarki, sarki ya kama ya ɗaure su su biyu. Da ya ɗaure su, Annabi Isa alaihi salam sai ya ji labari, sai ya aika da wani na uku, Shamun, ya je ya ga yadda za a kuɓutar da waɗannan bayin Allah kuma yadda za a yi wa'azi. Shamun ya zo, da ya zo sai ya haɗa kai da mutanen sarki, ya fara bin kurkuku, ya ga mutanensa, ya yi magana da su. Ya ce musu, ai ba shi wa'azi a hankali a hankali ake yi, irin wannan abin da ya ja muku wannan, wato kamar dai mutum kamar mace ta aiki ɗanta ne fa, tun da farko ce zai rinka cusa, za ta rinka cusa masa abinci, ba da ruwa da nono da ruwa da nono har ya isa cin abinci ba, wannan sai ya kashe ɗan. A hankali a hankali ake wa'azi, abin da ya ja muku wannan ba su yi a hankali ba ne. To da ya je ya haɗa kai da mutanen sarki, shi Shamun, haka haka har suka haɗa shi da sarki, suna ɗasawa da sarki, bai nuna wa sarki addininsa daban ne irin addinin Allah da Annabi Isa ba. Ana nan ana nan sai ya ce, ranka da na ji wani labari a ce akwai wasu baƙi da suka zo suna wani abu guda biyu, wai an kama an tsare su. Sai sai haka aka yi haka, ko zan samu in gansu ranka da dai? To da yake sarkin ya ɗauke su da muhimmanci, zai ce a ɗauko su daga kurkuku a kawo su. Da a kawo su, ya su ne waɗannan, me ya haɗa ku da su, ku waɗannan me ya haɗa ku da sarki, ya haɗa ku da mutanen gari? Suka ce a'a, mun kira su ne zuwa ga Allah Ubangiji, su bar bautan dodo su bauta Allah, shi yasa abin ya jawo mana abin da muke ciki yanzu. Sai shi Shamun ya ce, shin maganganun da kuke faɗa kan wa aiko ku ne? Ya nuna dai kamar bai san su ba. Sai Annabi Isa alaihi salam shi aiko mu. Maganganun da kuke faɗa, shin kuna da wani abu da za ku nuna wa sarki ya gane? To shi ne aka magana da na fara faɗi sai ta iso cewa a kawo mara ido su masa ido, yaro kuma wanda ya mutu bayan ubansa a kawo a raya shi. Aka yi wannan, da aka yi wannan gama, sai Shamun ya ce, ranka daɗe, wa'annan mutane abin da suka yi nan, abin da nake so ka sa dodonka yayi irinsa ya kunyata su, ka sa dodonka ya raya matattu, ya sa ido mara ido, ya warkar da kutare, ya warkar da marasa lafiya, saboda a kunyata waɗannan samari wanda suka zo suka ce wai Allah ya aiko su ɗin nan. Sai ya ja Shamun waje ɗaya ya ce, ka san mun riga mun saba da kai yanzu, babu abin da zan ɓoye maka, in gaya maka gaskiya, dodo ba da ikon yin wannan, dodo ba da ikon yin wannan. To shine abin da za mu karanta nan gaba kenan. Wa rillan masalan ashabal qaryati iz ja'a al mursalun idza arsalna ilayhim ithnayn.
إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Labarin da zaka ba su na waɗannan mutane da muka aike su zuwa wannan alƙarya, ita in ɗakiyan nan ita ce garin da akama, wato garin da aka ce da Musa da Khadir sun je sun nemi abinci a garin, sun ƙi saukar da su, sun ƙi ba su abinci ɗin. Istat'ama ahla fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqamahu din shi tafiya ɗin. To lokacin da muka aiki mutum biyu zuwa garin, wato nan manzannin manzo ne, amma Allah yana faɗin cewa mu muka aike su, tunda yake Annabi Isa ne ya aike su, Annabi Isa ko Allah ne ya aike shi, sai Allah ya nuna kamar shi ne ya aike su, kamar yadda manzon Allah ya aiki mutane ana kiran su rasulu rasulullahi, manzon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakazzabu ma suka karyata su, fa azzalna bi salisin, sai muka ƙarfafa su da mutum na uku, shine Habibun Najjar ko kuma Shamun da aka turo daga wajen Annabi Isa alaihi salam din. A shi ainihin Shamun din, shi Shamun wajen Annabi Isa kamar yadda Abubakar yake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne babba cikin sahabbai, to shi Shamun shi ne babba cikin sahabban Annabi Isa alaihi salam. Fa azzalna bi salisin, muka ƙarfafa mutum biyun nan da ɗaya na uku, Faqalu inna ilaykum mursaluna, suka haɗa kai suka ce Allah ya aiko mu zuwa gare ku gaba ɗaya ku mutanen Indakiya.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا sai mutanen Indakiya suka ce ma antum, ku waɗannan mutane da Bulus da Yuhana da Shamun, ma antum, ku ba komai ba ne illa basharun misluna, ku mutane ne kamar mu, kuna cin abinci, kuna shan ruwa, kuna bacci, kuna yin bayan gari, kuna yin fitsari, ku ce wai Allah ya aiko ku. Dama rigimar tsakanin manzanni da mutane kenan, wai ba su yarda Allah ya aiko mutum zuwa mutane ba. To Allah yana cewa law kana fil ardi, qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Ai da mala'iku ne suke bayan ƙasa, suke raya ƙasa. In ga mala'ika bayan ƙasa an turo shi aiki ne, da garin mala'iku ne an turo mala'iku su raya duniya ne, to in Allah zai aiko musu, zai aiko musu mala'ika ɗan uwansu. Amma ku mutane ne, ya za a yi aiko muku mala'ika, ya za ku kabalce shi, ku fuskance shi, ya muku magana, ku yi magana ya amsa? Ku ba mala'iku ba ne, saboda haka muke aiko muku mutane. Ma antum, sai suka ce ma antum, ku ba komai ba ne illa basharun mithluna, mutane ne ƴan uwan ku, ku ce wai Allah ya aiko, amma anzal rahman min shay, Allah bai aiko komi ba, bai saukar da komi ba, kar ku yi wa Allah ƙarya, Allah bai aiko ku ba. Su kafirai suka gaya wa mutanen Annabi Isa alaihi salam haka. In antum illa takzibuna, kar ku yi wa Allah ƙarya, ƙarya kuke yi, Allah bai aiko ku ba, ku mutane ne, Allah ba ya aiko mutane, in zo annan kafira.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Idan dai ba ku yarda cewa Allah ya aiko mu ta hannun Annabi Isa alaihi salamu ba, to shi Allah da ya aiko Annabi Isa, Annabi Isa ya aiko mu, ya san shi ne ya turo mu. Yadda aiki Annabi Isa, Annabi Isa ya aike mu, to mu ma'aikan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya riga ya san ba ƙarya muke masa, shi ya aiko Annabi Isa, Annabi Isa ya aiko mu. Ma antum illa basharun mithluna. Da suka ce inan tuna qalu rabbuna ya'lamu, rabbuna Ubangijinmu ya'lamu, ya san inna mu dai la mursaluna, wallahi abun aikowa ne ilaikum zuwa gare ku. Wannan kalmar tana dacewa da farkon sura. Su in za su rantse, idan manzanni sun rantse sun ce wallahi Allah ne ya aiko mu, wallahi Allah ne ya aiko mu, sai Muhammadu kam Allah ne yake rantsuwa da kansa yana cewa yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin. Allah ya faɗa wa annabi haka sau biyu a Qur'ani. Ubangijinmu ya san mu wallahi an aiko mu ne zuwa gare ku, ba ƙarya muke wa Allah ba.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ba abin da ke wajibi akan manzanni ko manzo sai isar da aika da yin bayani. Shikenan mu dai an aiko mu, mun isar da aika, mun yi bayani. In kun karɓa shikenan, in ba ku karɓa ba abin da ya samu waɗanda suke kin karɓan maganar manzanni zai same ku.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Sai mutanen gari ta ce kai mu fa muna ganin ku ɗin nan shi'umi ne, tun da kuka shigo garin nan bala'i ya shigo mana garin mu. Wato idan ba ku bar faɗin maganganun da kuke faɗan nan ba, za mu ta jajjefe ku, mu muku azaba mai raɗaɗi. Tun da kuka shigo garin ba ma jin daɗin garin, wato ku shi'umi ne, wato ku bala'i ne kuka shigo garin mu. Wato da shi'umi da alfalo, su Larabawa dawa in za su yi tafiya, sai mutum zai tafiya sai ya ga wani tsuntsu ne zai fara tashi a gabansa. Idan tsuntsu ya fara tashi ta hannun dama, ɗaya ya tashi ta hannun dama, to sai su ce tafiya akwai sa'a, sai su miƙe su wuce. In ko tsuntsu ya tashi ta hannun hagu, sai ce tafiya ba sa'a, sai su koma. Saboda haka suke cewa ta ɗayyara, wato ya yi hukuncin tsuntsu, ya yi hukunci da abin da tsuntsu ya kawo. To shi ainihin alfalo abu ne mai kyau.
Amma shu'umi abu ne mara kyau. In an ce wannan gida shu'umi ne, kowa shiga ciki zai mutu, kar ka yadda kuma kar ka yadda, kar ka yadda kuma kar ka yadda, kar ka yadda da abin da wasu suka faɗa kuma kar ka shiga gidan. In an ce wannan mace kowa ya aure ta zai mutu, kar ka yadda kuma kar ka yadda, kar ka yadda da abin da suka faɗa kuma kar ka aure ta, sai saboda kar ta karya maka imani. Shi Abdullahi Ibn Umar in zai yi rantsuwa, in ana yin rantsuwa akan je ne mimbarin manzo Allah a rantse akan gaskiya, ce shi ba zai je mimbarin manzo Allah ya rantse ba. Aka ce don me kana da gaskiya? Ga ina jin tsoron gamdakatar ne, kada wani abu ya same ni a ce saboda rantsuwar da na yi ne. Saboda haka idan mutum an hana shi yin abu, an ce abin nan duk wanda ya shi zai halaka, sai ka ce ba komi, to in ka yi shi wani abu ya same ka, sai imanin ka ya dinga warwarewa, ai ko an faɗa mini, ai ko an faɗa mini. To saboda haka kar ka yarda da abin da suka faɗa kuma kar ka yi abin da suka hana din. Manzo Allah yana son alfalu. Da za su tafi tafiyan hijira, suna tafiya sai suka gamu da wani mutum. Ya sunanka? Manzo Allah ya ce masa, kai ya fata saurayin nan mai sunanka? Yake Buraida. Buraida, eh. Sai ya waiwace Abubakar, ka ji Buraida ko? Lamarin mu yayi sanyi kenan, Allah ya sauƙaƙe zafi, lamarin mu yayi. Sai saurayi mai sunanka? Yace Aslam. Yace shi kenan Abubakar, mun tsere, mun salima, mun tsere daga sharrin waɗannan masu kaidi kenan. Annabi yana son alfalo. Ha kuma ranan da suka zo Hudaybiya abu ya gagara, ya za a yi, ya za a yi, a aiki wani mutum ya gaya mutanen nan kar su ce mun zo faɗa ne su faɗa mu da yaƙi, mun zo ne za mu umra za mu koma, wani ya je ya gaya musu. Suka ce ai ba wanda za su gani ba su kashe shi ba duk cikin taron nan namu kowa. Sai suka yi tunani, suka ce amma sai na Usmanu shi zai iya zuwa lafiya ya je ya gaya musu ya dawo lafiya shi kadai. Aka ce sai na Usmanu da ya je ya gaya musu, suka ce kai dai ga ɗakin kai, abinda duk za ka yi dawafi ne sa yi da duk abin da za ka yi kai, amma banda mai gidanka ba zai shigo mana nan garin nan ba, abin kunya ne gare mu, duk duniya sun san muna faɗa da shi, sannan ya zo shiga salim alim lafiya ya koma lafiya, ba yadda ba, ba tare da rubutacciyar wata yarjejeniya ba. Sai aka yi ta tunani, abu ya daɗe, sai aka yi ta cewa ko an kashe Usmanu ne, ko an kashe Usmanu ne, da abu ya tada hankali har sai na Umar ya zo ce ya Rasulullahi, ba ka yi mafarki ka ce za mu shiga Makka lafiya lau ba, insha Allah amin muhallikin rizq? Ce haka ne na ga maka, amma ba ce maka bane ko baɗi ba. To da abu ya girgiza mutane sai a ce kai a zo a jaddada imani, kowa ya zo ya kawo hannunsa a jaddada imani, jaddada imanikum. Aka yi ta mubaya'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Usman baya nan, kowa ya yi mubaya'a ya jaddada imaninsa a gindin bishiyar nan da ƙarar radiyallahu anhu in bayan ka ta shigarki. Da suka gama kuma Usman baya nan, sai manzon Allah ya daga hannunsa mai girma ce kun ga Usman baya nan, shi ma ga hannunsa na yi masa mubaya'a. To ana nan ana nan aka rasa labari, shin za a faɗa su da yaƙi ne, ya za a yi ne? Sai wani mutum ya taho daga gare su, ya zo wajen manzon Allah ce daga ina ce? Ni manzon Qurayshawa ne. Me sunan ka? Ce Suhailu. Yace shi kenan al'amari ya yi sauƙi, sunan ka Suhailu ko Sahalu ko Suhailu, al'amari ya yi sauƙi kenan. Sai manzon Allah yana karɓan irin wannan alfaloli, amma ba ruwansa da ki'unci cewa kowa ya auri matan nan zai mutu, kowa ya shiga gidan nan zai mutu, kowa ya kaza zai zama kaza, in ka ji kukan kura kaza kaza, in ka ji kukan tsuntsu kaza kaza, duk annabi ba yarda da irin wannan. Amma mutane sun daura, kar ka gaskata su kuma kar ka warware musu saboda tsoron imaninka. Tadayyarna bikum la illam tantahu, in dai ba ku bar abin da kuke faɗan nan ba, lanarjumannakum, za mu jajjefe ku, wa la yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta same ku daga gare mu.
قالوا
Mai musulunta ka ce la ilaha illallah, shi haka da hannu. Kana jin Hausa? Shi haka da hannu. Kana jin Hausa ko? Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa a cikin wannan larabci kace ka tabbata tun daga zuciyarka har bakin ka yarda Allah shi kaɗai ne, shi ne mai sama, shi ne mai ƙarfi, ne komai mai kwamma, shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. Kuma ka ce ka yarda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya kai shi da Islam. Kuma ka ce ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, wani abun mamaki ne na Allah wanda Allah ya yi shi, yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda ya Adamu ba uwa ba uba, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kace ka yarda da wannan, duk abin da ka faɗa ka yarda da shi, ka yarda ko? Ka ce alhamdulillah ka zama musulmi yau, duk abin da yake wajibi akan mu musulmi ya zama wajibi akan ka, kuma duk abin da muke ƙauna a wurin Allah kai ma kana kaunarsa, kuma duk abin da yake haramun gare mu kamar cin alade, kamar shan giya, duka kai yanzu ba za ka yi ba.
Kuma za ka je za ka wanka, a koya maka sallah kullum, akwai sallah biyar duk za a gaya maka yadda za a yi su. Kuma irin wannan wanka da za ka yi yau, idan ka yi aure ka kwanta da matarka yadda ake kwanciya da mata, dole sai ka wannan irin wanka sannan kai alwala kai sallah. Kuma akwai sallah biyar kullum. Allah baka dukiya ka yi zakka. Kuma daga yau ba za ka sha ba har azumi har wannan watan ya kare, za mu yi azumi tare da kai. Abincinka da dare za ka riƙa ci zuwa da asuba, amma da rana ba ci ba sha, kana niyan azumi har watan nan ya kare. Kuma Allah baka dama ka samu dukiya ka yi zakka, Allah baka dama ka samu lafiya ka je haji. Ya sunanka na da? Na Jacob. Wani suna kake so na musulmi? Jacob da Yaqub ne. Wani suna kake so na musulmi? Ka zaɓi wanda kake so. Muhammad ne ma ina so Muhammad. Sannu ka ji? Na sallama, mun gode. Kuma bayan kwana biyu ka wani za mu baka wani sallan da za ka yi da. Wani ya koya maka.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. قالوا sai manzannin Annabi Isa alaihi salam suka ce ɗa'irukum ma'akum, ki umcinku in kun ga wani canji ya faru da kuma a garinku bayan zuwan mu, to da muka yi muku wa'azi maganan Allah kuka kine, Allah ya kama ku da wani bala'i, wannan umcin daga gare ku yake ba daga zuwan mu ba ne. Ɗa'irukum ma'akum, me muka yi? A in zikirtum, kawai don mun tuna muku Allah mun yi muku wa'azi sai mu zama shi uji? Umcin daga gare ku ne dai mun ga muku maganan Allah kun ji shi, Allah shi yasa Allah ya kama ku da abin da ba ku so, kuka yi tsammanin mu ne muka zo da abin da ba ku so din, daga gare ku ne. Bal ba haka ba ne, ba daga gare mu ba ne, antum ku ne qaumun mutane musrifuna masu banna, masu ɗaukan ibadan Allah suna ba dodo.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Wato sai aka samu Habibun Najjar daga can nesa da garin ya taso, shi wanda aka samu yana kiwon dabbobi ɗin nan, ya ji irin gwagwarmaya da ake yi da waɗannan manzannin Allah, zai zo ya ba da shaida, ya faɗi lalle cewa waɗannan mutane abin su gaskiya ne, sun warkar masa da ɗansa da kuturu ne, su suka warkar da ɗan da mu'jizar Annabi Isa alaihi salamu. Ya tsaye yana sauri, yana sauri ya zo ya same su zai ya faɗi shaidan cewa su manzanni ne. Kala ya qaumi, ya ce ya ku jama'a mutane na, ittabi'ul mursalina, ku bi waɗannan mutane manzannin Allah ne, duk abin da suka gaya muku gaskiya ne, ku bi su.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ittabi'u, ku bi man la yas'alukum ajran, mutumin da baya tambayan ku lada akan aikin alheri. Wato annabawa suna samun mutane ne bakin wutan jahannama kamar za su fada, sai su je su jawo su daga bakin wutan jahannama din, su ja su kai su aljanna. To raba ka da bala'in fadawa jahannama ma ya isa ka biya kuɗi. A kai ka aljanna daban ma ya isa ka biya kuɗi. Amma duk wannan ayyuka guda manzanni suna yi wa mutane, amma ba sa neman lada akan wannan ayyuka. Suna ce ilayya illa ala rabbil alamin, ilayya illa ala rabbil alamin. Saboda haka ku bi waɗanda idan wani abu ya same ka na halaka, kana da kuɗi, to in wani ya ce ni dai in ka bani kaza zan raba ka da wannan bala'i, to za ka iya ba da wannan kuɗi don ka raba da wannan bala'i. Wani bala'i ne ya fi gashi za a faɗa cikin jahannama. Idan kana neman ko mulki ko wani abu, wani ya ce in dai ni ka haɗa kai da ni in ka biya kaza mulkin nan da kake nema za ka same shi. Wani mulki ne ya kai aljanna? To saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu duka annaba su da mana su su jawo mu daga bakin wuta su kai mu aljanna, amma ba sa neman wani lada a wurin mu. Allah ne mai biyan su lada. Kuma ittabi'u fi man la yas'alukum ajran, wanda baya neman lada a wurin ku, ku bi shi, ku bi su. Waɗanda ba sa man din yana ɗaukan mufradi, yana ɗaukan musanna, yana ɗaukan jam'i, saboda man ne man la yas'alukum ajran, wanda ba sa neman lada a wurin ku akan wannan isar da aika. Wa su ma kansu muhtaduna, kuma bayin Allah ne shiryayyu wanda suke shiryarwa, ku bi su ku shiryu.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Wa ma liya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Suka ce ba haka ba, shin kai ɗin nan Habibu, kai ma ka bar addinin mu ne na iyaye da kakanni ka bi waɗannan baƙin? Ka bar addinin mu na iyaye da kakanni ne ka bi waɗannan baƙin? Addinin waɗannan baƙin? Yace wa maliya, me ko zai hana ni? Wa maliya la a'budu allazi fatarani, me ko zai hana ni bin Allah Ubangiji wanda ya halicce ni? Dodo bai halicce ni ba. Allah Ubangiji wanda waɗannan sahabban Annabi Isa suke kira a kansa, to shi ne ya halicce ni, me zai hana ko ba zan bar dodo in bauta masa ba? Kuma kanku shi ne Ubangijinku. In kun yarda da maganar waɗannan bayin Allah kun shiryu, shi kenan kun zama ɗan aljanna. In kun ƙi, to za ku koma ga Allah kuma Allah zai muku azaba. Ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, kuma kanku za ku koma ga Allah ne.
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Habibun Najjar ya ce, wai abin da kuke so in bar Allah in bi dodanni, in riki dodanni su zama su ne alloli na, in bar Allah nawa Ubangiji na wanda ya halicce ni in bar shi in bauta dodanni kuke so? A attakhidhu min duni aliha. Shin wai idan Allah yana nufi na da wani bala'i ko ciwo ko wani bala'i ko wani abu mai cutarwa, su dodannin nan za su iya kare ni daga bala'in da Allah zai kawo? In ko wani abu wanda nake so in samu Allah bai yarda ya bani ba, su dodannin nan za su iya bani abin? Ya zan bar Allah in bi dodannin banza wanda ba sa ji, ba sa gani, ba su da amfani, ba sa cutarwa don an ƙi bauta musu? Wa la a'budu li fa attakhidhu min duni aliha in yuridni rahmanu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wani abu mai cutarwa, la tughni anni shafa'atuhum, dodanni ba za su tsaya su cece ni wajen Allah su raba ni da abin da Allah ya haɗa da shi ba, sai an ko kaɗan, wala yunqizuni, ba su da iko su tsamo ni daga abin da na faɗa ciki. Ya zan bar Allah in bauta dodanni, in ji Habibun Najjar.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Inni idan lafi dalalin mubin. In dai na yi haka na bar Allah na bauta dodanni, in ji Habibun Najjar. In dai na yi haka na bar Allah na bauta dodanni, kenan na zama fi dalalin, ina cikin bata, mubinin bayyananne. Ya zan yi bar Allah bauta dodanni? In na yi haka na bata kenan, bata bayyananne.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Inni amantu bi rabbikum fasma'uni. Ya ku mutane Antakiya ko Intakiya, in ji Habibun Najjar, ina gaya muku gaskiya, ni dai na riga na yanke shawara, na yi imani da Allah Ubangiji na, ba ni kaɗai ba, kuma shine Ubangijinku. Amantu bi rabbikum fasma'uni, ku ji ni da kyau, na riga na imani da Allah ta hannun sahabban Annabi Isa.
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون.
Qila udkhulil janna. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Daga iya haka sai suka kashe shi, suka kashe shi, sauran waɗannan ɗin ma suka kashe su, su manzannin Annabi Isa ɗin. To shi kenan, shi kan da yake ya yi jayayya da su, shi ne aka yi maganarsa. Kila daga kashe shi ya yi shahadar nan, sai Allah ya ce masa, "Udkhulil janna, shiga aljanna, shiga aljanna." Qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Shiga aljanna. Shi kenan sai ya shiga aljanna. Dama wanda ya mutu shahada, shi tun daga nan ya shiga aljanna kenan. Domin ainihin
An yi hisabi, an baiwa annabi ceto, ya baiwa annabawa ceto, an baiwa sahabbai ceto, an baiwa mu'minai ceto, an baiwa mala'iku, an baiwa Qur'ani ceto, an gama, nan ne za a shiga aljanna. Amma yanzu yanda abin yake, aljannatu imma rawdatun min riya, alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah, fa idza kana khairan fama ba'dahu khairun minhu, wa idza kana sharran fama ba'dahu sharrun minhu. Alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw hafratun min hufarin nar. Yace idan mutum ya tashi daga duniya za shi lahira, farkon masaukinsa kabari.
Idan wannan kabari ya yi daɗi, to abin da ake jira gaba ya fi haka daɗi. Idan ko kabari ya ba da wahala, abin da ake jira gaba ya fi haka muni. Misali, idan babban bako ya zo, za a kai shi tirum, a ajiye shi, a je a karkaɗe shimfiɗu, a gyara ko ina da ko ina a inda za a saukar da shi. To ya dubi yadda sitirum ɗin yake. Idan sitirum ɗin yana da abubuwa na zamani, irin na abubuwa masu tsada, to ya tabbata masaukin nasa yana da kyau. Amma inda aka je din ya ga karan gado ne, wani abu ne, to can din ma haka zai zama. Haka kuma in wuta za a kai shi, kamar mutum ne a ɗauke shi a kai shi gadurum, to ya tabbata kurkuku za shi daga gadurum ɗin nan, to kurkukun ya fi gadurum ɗin muni. Saboda haka a wani hadisi kuma yana cewa ainihin kabari yana zamowa dausayi na aljanna, wato za a sada shi da aljanna. Ba za ka shiga aljanna ba, amma kana ganin komai, kamshinta yana zuwa maka, komai nata yana zuwa maka, amma lokacin shiga bai yi ba tukuna, sai an mutu, sai an tashin kiyama, an gama fasul kidabi. Haka kuma wannan za a shigar da shi wuta, amma ba cikin can wutar ba, wutar ce za a buɗo hanyar ta shigo kabarinsa tana ƙona shi kamun a yi tashin kiyama. Saboda haka a gyara ayyuka, a gyara halaye tun wannan lokaci bai zo ba, domin mutumin kirki in ya mutu, ba wai shi Habibun Najjar kaɗai ba, kowane mutumin kirki in ya mutu, mutum biyu ne tun da ake mutuwa, mutum biyu ne kawai suka mutu. Mutumin da ya mutu ya huta, da mutumin da ya mutu aka huta. Wanda ya mutu ya huta, ga yadda ayoyin suke cewa: innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Duk mutumin da yake da kyakkyawan tauhidi na kadaita Allah, kuma ya zauna kan ibadarsa na musulunci daidai yadda annabi ya shirya, to wannan ka in mutuwa ta zo wurinsa, yadda abin zai zama, kawai sai ya buɗe idonsa ne ya ga ko ina mutane kyawawa sun zo sun taru a gabansa, kyawawa da kyawawan tufafi, amma bai san su ba. Suna ce wurinka muka zo, kai haƙuri, kar ka ji tsoro, za ka mutu, kar ka yi bakin cikin barin duniya da mutanenka, za ka mutu. Mutane za ka samu a gaba ai sun fi na duniya yawa, ga annabi da mutanensa suna gaba, ga waliyai, ga iyayenka da kakanni suna gaba, kar ka damu, kar ka ji tsoron mutuwa, ba za ka ji zafi ba. Kar kuma kai bakin cikin barin mutanenka a duniya, ba komai, na gaba sun fi na wanda za ka bari. Ai su din ma za su taho ne, waɗanda ka bari mu ai za su taho ne, suna tahowa. Shikenan. To in ya ga waɗannan mutane sun gaba zai mutu, sai ce to ni abin da ya dame ni, duk nan kun san ni, ban san kowanku ba. Sai ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah, ai mu ne mazowanka, majibintan lamarinka, duk lokacin da kake karatun Qur'ani ko kake sallah ko kake zikiri ko kake salatin annabi ko kake la ilaha illallah, ai muna nan muna tare da kai, muna roƙa maka Allah, muna cewa Allah kai gafara wa waɗannan mutane ko wannan mutum, Allah kai gafara wa waɗannan mutane ko wannan mutum, muna nema maka gafara lokacin. To amma ba za ka gamu ba tunda zaman duniya ne, amma yau za ka bar duniya za ka koma lahira. Shi yasa muka fito maka kuru-kuru mai maka albishir, abin da yake gabanka Allah ya shirya maka wani irin masaukin da sarakuna ba su da iko su shirya irin sa balle masu kuɗi. Nuzulan min ghafurir rahim. Kar ka damu, fita bashi albishir, fita bashi albishir. To idan ya rabu da su, sun rabu da shi, idonsa ya dawo, hankalinsa ya dawo, sai ce ina wani, ina wani, ina wani, ina wani, ciwon nan na ba na tashi ba ne, zan mutu. Ha, kar ka ba mu tsoro mana, ɗazun nan kayi bacci hankalinmu ya kwanta. A ku ji abin da zan faɗa. To sai ta wasiya, ya ta wasiya, jima haka dan sai ya mutu. Idan ya mutu sai ai ta kuka, ai ta kuka, sai na ce ya laita qaumi ya'lamuna, masu kukan nan ina ma da sun san halin da nake ciki, da ma ina ma da sun san halin da nake ciki, ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramina. Allah, ai da sun san halin da nake ciki ba za su yi kuka ba. Allah ya yi mini gafara, ya girmama ni, ya sa ni cikin mutane masu daraja. Da mutane sun sani da ba za su yi wannan kuka ba. Ko yaushe ba haka abin yake. Wannan Allah ya sa mu daga cikin waɗannan mutane da falalarsa, wanda ya mutu ya huta kenan. Allah ya kiyaye mu wanda ya mutu aka huta. Shi kuma ayar tana cewa walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Allah yana gaya wa annabi, kai kai, lokacin mutuwan kafuri ko fajiri ba na so ka ga lokacin ba kyau.
Ba kyau, ba na so ka gani. Walau tara iz zalimu fi ghamaratil maut, lokacin suke magagin mutuwa, ba na so ka ga halin, ba kyau. Lokacin mala'iku sun ciwo ɗamara, ka san su wancan mala'iku da suka je wajen wancan mutum, su ma fa mala'iku ne, amma mala'iku kamar sojoji ne. Sojoji in za su tafi ɗaurin aure ko suna sai sa riguna irin na mutane, kyawawan riguna, amma fa in za su tafi yaƙi to ba kyan gani, su ɗaura wani abu nan, su ɓata fiskan su, ɗaura su wani abu. To wa'ancan mala'ikun su zabaniya ne, waɗannan su ma mala'ikun ne, amma da ɗamara irin ta yaƙi, ba irin ɗamaran ɗaurin aure ko suna ba. Sai su zo gaban mai mutuwa ɗin, yau ka kaɗe, yau ka kaɗe, akhriju anfusakum, fidda ranka ka ba mu, mun zo ɗaukar rai ne, mu masu ɗaukar rai, fitar ka ba mu, ko mu amfani da ƙarfin mu fitar. Kina zai iya fidda ransa ya bayar? Dole sai an yi amfani da ƙarfin. Akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni, yau ka kaɗe ko kun kaɗe, za ku gamu da azaba irin ta wulakanci. Bima kuntum taquluna Allah ghayra al, saboda ƙarya da kuke wa Allah. Allah in ya faɗa ku ce ƙarya ne, annabi ya faɗa ku ce ƙarya ne, ku ko ku faɗi na ku ce in ji Allah, in ji annabi. To wannan ƙarya ta ƙare yau, za ka gamu da wulakancin da baka taɓa ganin irinsa ba. Wa kuntum an ayati tastakbirun, idan an karanta muku ayoyin Allah, to Allah rabu da su, su malaman su me suka bari, su malaman me suka bari, to Allah rabu da su, in ka biya waɗannan ba za ka yi komai ba. Ku nuna girman kai an karanta muku ayoyin Allah. Wala qad jitumuna furadi kama khalaqnakum awwala marra. To sai mala'ikun su yi magana da magana irin na Allah, don su manzannin Allah ne. Ai yau ka dawo mini kamar yadda na jefo ka a duniya. Na jefo ka a duniya daga cikin uwarka, in ba tagwaye kuke ba, kai kaɗai na jefo ka duniya, ba ka da nera, ba ka da wando, ba ka da riga, ba ka da komai, ba ka da kowa, haka na jefo ka duniya ko? To yau ko gashi, yau ma ba ka da nera, ba ka da kowa, ba ka da komai, ka dawo mini kai kaɗai. Na turo kai kaɗai, yau ma ka dawo kai kaɗai. Duk abin da ka sai naka ne, yau ba naka ba ne. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da na baka yau ka bar shi baya. Yau matarka ba matarka bace, ɗanka ba ɗanka ba ne, mulkinka ba mulkinka ba ne, dukiyarka ba dukiyarka bace. Abin da yasa aka ce ɗanka ba ɗanka ba ne, ba zai yarda shiga kabari ku kwanta tare ba, kamar yadda in kun yi tafiya kuke kwana ɗaki ɗaya. Wala garjitum kama khalaqnakum wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shurakaakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ina masu cewa sai an gama da su a same ka? Ina masu cewa sai an gama da su a same ka? Domin babban mutum in ya shiga mota, masu odalansa sai ya zo ya buɗe masa ƙofa, da ya shiga sai ya haka sara, haka haka ya sara, ce zauna lafiya, banda wanda ya sare wuya na ba wanda ya sai taɓa ka. Wa shine ma'ana haka, zauna lafiya, banda wanda ya sare wuyan nan na ba wanda ya sai taɓa ka, zauna lafiya. To wai masu gadin ku, yan bangan ku, gardawan ku in kuna da su, ɗaliban ku in kuna da su, fadawan ku, wanda duk yake kira ni dai sai an gama da ni kamun wani abu ya same shi. To ga yau ga abin da ya same ka wanda bai taɓa samun ka ba, ina suke? Yau ga wani abu ya same ka irinsa bai taɓa samun ka ba, ina suke? Masu cewa sai an gama da su a same ka, gashi an same ka, ina suke? Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shurakakum annahu fikum shuraka laqad taqatta bainakum. Allah ce gaskiya gaskiya igiya na yanke ta tsakaninka da kowa, na yanke igiya tsakaninka da dukiyarka, da masu kare ka, da mulkinka, da kuɗinka, da komai. Yau na yanke igiya tsakaninka da kowa, daga kai sai kabari yau. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, ƙarya ta ƙare yau. To wannan shine wanda ya mutu aka huta. Allah kiyaye mu sharri. Ya
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Ina ma da mutane na sun san halin da nake ciki, da ba za su yi bakin ciki su yi kuka ba. Allah ya mini gafara, ya sanya ni daga cikin mutane masu karama, manyan mutane masu daraja.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Amma anzalna ala qaumin ba'di min jundi min as-sama wa ma kunna munzilin. Ya Rasulullah, ka san yadda ake daga baya? Suka kakkashe mini mutane, suka dura su cikin rijiya, shi yasa ake kiran ashabur rassi, wanda aka zuba su a rijiya. Da haka yi haka, ka san yadda na yi musu, ya Rasulullah? Wa ma anzalna ala qaumin ba'di min jundin min as-sama wa ma kunna munzilin. Ba wai rundunan mala'iku bi 3000 min al-mala'ikati munzalin ko bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin irin naka ba. A'a, annabi ne in wajen yaƙi Allah yake zai taimake shi da mala'ika 1000 ko kuma a ƙara 2000 su zama 3000, ko A sake ƙara 2000 suka 5,000. Kai, a cikin mutanen duniya wake da ikon muƙabala da mala'ika 1,000, balle 3,000, balle 5,000? Mala'ika ɗaya ke kashe mu kullum, Azra'ilu ɗaya tak. To amma saboda isan manzon Allah wajen Allah, saboda haka Allah yake aiko mala'ikun don girman sa, girman annabi din. Amma wannan su illa min indillahi al-azizil hakim. Nasara dai tana wurin Allah, amma Allah kan aiko wannan don sahabbai su ji daɗi cewa Allah yana tare da su. Allah ce, ya Rasulullah, ka san yadda na yi da waɗannan? Ba wai mala'iku irin naka na saukar musu daga sama ba, a'a, ihu nace ai musu kawai su mutu. Aka ihu sai suka mutu. To mutanen Makka su yi hattara. Abin da za a kawo kissar Annabi Isa alaihi salam, can lokacin da ake irin wannan bayani, wa inna rabbaka law inna fi zalika laaya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wannan bayanai duka da aka yi bayanin Annabi Musa aka gama, aka yi bayanin Annabi Ibrahim shi ma aka gama, aka faɗi haka din, aka yi bayanin Annabi Nuhu aka gama, Annabi Hudu, Annabi Salihu aka gama, Annabi Ludu aka gama, Annabi Shu'aibu aka gama. To ba kawo kissar Annabi Isa ba, sai aka zarce da kissoshi kuma na maganan mulki mai kyau da mummunan mulki a cikin Suratul Namli. To yanzu ana so a sake dawowa da maganan annabawan ne, a ce salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin, wa salamun ala mursalin. To ba faɗi Isa ba, saboda haka a kawo maganan Isa, domin a cikin annaba duka shi yafi kowa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu manzon da aka aiko. Saboda haka da aka kawo kissar Annabi Isa aka shigar da ita a nan, kamun a ci gaba da kawo kissoshin sauran annabawa, a koma kan Annabi Nuhu da farko, ce salamun ala Nuhin fil alamin. Wa ma anzalna ala qaumin ba'di min jundi minas sama, ba wai rundunar mala'iku muka saukar musu daga sama ba ne muka ce ku zo ku halakar da wannan kafir, a ba haka ba ne. Wa ma kunna munzilin, ko ba za mu saukar ba, kai kadai ne muke saukar da mala'iku domin su taimake ka jihadi. Amma kowane manzo kam, fa minhum man arsalna alayhi hasiban, wa minhum man akhadhathu sayhatu, wa minhum man khasafna bil arda, wa minhum man gharaqna. Daga wanda za a kawo ruwa ya cinye su, ko a kawo iska ta harkar da su, ko a yi ihu su mutu, ko a ɗauki garin su a kifar, ko a dulmuyar da su cikin ruwa kamar Fir'auna, haka dai. Amma ba za a turo rundunar mala'iku su zo za a taimaki annabi yaƙi ba, sai dai Annabi Muhammad shi kaɗai. Aka yi haka a Badar, sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun. Kamar an tambaya ne, tunda ba haka ba, yaya aka yi, ya Allah Ubangiji? Yace wallahi ihu ɗaya, in kana illa sayhatan wahidatan, ihu ɗaya kawai, fa idza hum khamidun, nan da nan sai suka mutu. Wato khamida da Larabci bai da fasara da Hausa, ya mutu, amma ba irin mutuwan dabba ko mutuwan mutum ba, a kamar yadda zaka hura a sifar fu ta mutu. Da Fulatanci ana kiransa nyifi, nyifi, amma da Hausa dole sai ka ce ya mutu, mutuwar fitila ko mutuwar wuta, amma ba mutuwar dabba ba. Sai kawai sai ihu aka sai suka fuf kaman a ci falfa, sai suka mutu, suka mutu kawai. Ihu ɗaya, Jibril ya ce ya musu ihu a bakin ƙofar gari, duk gaba ɗaya sai suka mutu.
يا حسرة على العباد ما ياتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Ya hasratan alal ibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya Rasulullahi, kai haƙuri. Wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Yadda ake maka wargi, ana wasa da annabcinka, ana wasa da girmanka, ana kunso kashi a kawo a karkada su a gaban ka, ce yanzu Muhammadu wannan kashin ne irin sa kace zai tashi ya rayu ya zama mutum, anya ba za ka ji tsoron Allah ba? To irin wannan maganan banza da aikin banza da kafirai suke maka, haka suka yi wa ƴan uwanka duka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Idan ka ji mummunan magana, to an ga manzanni ƴan uwanka irin wannan mummunan magana. In aikata maka mummunan abu, an aikata wa manzanni wanda suka riga ka wannan mummunan aiki. In kuma ka ji daɗin magana irin su Abubakar da Umaru, to sahabban wa'ancan manzanni su ma irin su sun musu haka. Amma Ubangiji ya ce, amma ko akwai nadama akan kafurai a lahira, ya nadama doguwa wanda za ta same su a lahira. Mutum su yi nadama, su yi ta ihu, suna ce ya laita na nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin. Ina ma a mai da mu duniya, ba za mu ƙara yin kafirci ba, za mu yi imani. Yanzu kam Absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Duk abin da aka gaya mana yanzu kan mun gani, mun gani da idonmu, kuma mun ji rurin wuta da kunnenmu, a kai mu duniya mun tuba, a kai mu duniya za mu sake aiki, za mu yi aiki mai kyau. Allah ce ya hasratan alal ibadi, ya doguwar nadama akan bayi waɗanda kullum aka aika musu manzo su yi wasa da shi, su mai da shi abin wargi. Ma ya ti min rasulin, da ɗai wani manzo bai zo wurin su ba, illa kanu, sai kafiran sun zama yastazi'una bihi, suna wasa da shi, sun mai da shi abun wasa.
ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Alam yarau kama halakna qablahum min alquruni annahum ilayhim la yarji'un. Me yasa ba za su wazantu ba ne? Ba su ji labarin halakar da mutane da muka yi ba, mislu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wa ma qauma lutin minkum bi ba'id. Duk bayani mun riga mun faɗa filla filla. Alam yarau, shin ba su gani ba ne, kam ahlakna qablahum min alqurun, da yawa muka halar da kafirai a cikin shekaru da suka wuce, wato tsararrakin shekaru da suka wuce, karni shekara 100 kenan, shine karni yawanci inda mutane suka rayu gaba ɗaya, yawanci mutum baya wuce shekara 100, shi yasa aka ce karni. Rayuwa dai daga 60 zuwa 70 a cikin al'ummar mu, amma ana kiran karni shekara 100. Ba su ji labarin mutanen da muka halakar da su ba ne, kafirai na ƙurunu da suka wuce, kafiran annabawa, mun halakar da su saboda laifin ƙaryata manzanni, abin da suke yi kenan a Makka a yanzu. Ba su ji labari ba ne? Su wancan kafirai ba mun halakar da su, sun tafi kenan fa ba dawowa, sun tafi kenan fa ba dawowa, sai dai tashin kiyama. Sun tafi kenan fa. Yanzu ba sa ji tsoron abin da ya samu waɗancan ya same su, ya ko sami kafiransu a Badar, aka kashe mutum manya-manya mutum 70, aka ɗaure mutane manya-manya mutum 70, sai kuma sauran suka zama saura, aka ƙarasa su fatu Makkata bayan shekara 6.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Wa in kullun lama jami'un ladaina muhdarun, da muka ce annahu ilayhim la yarji'un, sun tafi kenan ba dawowa, amma ba akwai ranan dawowa din, ko ba su kadai ba, kowa da kowa ma nan zai dawo, shine ranan tashin kiyama. Za mu halarta da kowa da kowa a ranar tashin kiyama, kowa sai ya halarci wurin tashin kiyama. Wata mace tana tambaya a rediyo nake ji, Sharqul Middle East, tana tambaya malami da larabci, wai jama'an nan da Allah zai tayar a lahira yau masu yawan nan, ina za a samu filin da za a tsaye da su? Ko ita filin take gani yana da wuya. Wannan mutane yawan sunna, ina za a samu filin da za a tara su? Fili a wurin Allah kuma bata sani ba ma kila, wato kafiri guda ɗaya fa in ya miƙa, kafirin lahira in ya miƙa hannayensa haka daga kudun Kaduna, ɗaya hannun sai ya kai arewacin Kaduna. Manya manya za a yi su, ba wai makimanta irin yadda suke yanzu ba. Ta ai Allah mai iko ne, kuma za a yi hisabi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu yi mai kyau saboda mu samu mai kyau. Wa in kullun, kuma dukkan su gabaki ɗaya da su waɗannan kafiran da sauran kowa da kowa ma, jami'un ladaina muhdaruna, za su halarce mu, za mu kira su, mu sa ai busa su tashi gabaki ɗaya su taru. Ba za a ce wani ne kadai ba a gan shi ba, a'a, ba wanda ba za a gani ba, kowa sai an tashi kuma sai ya halarta, kowa sai ya zo. Dabbobi a sallame su su zama ƙasa, sauran mutane kuma ai hisabi. Allah ya mana da sauƙi.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Wa ayatul lahum al-ardul mayyita ayaynaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Wai suna neman annabi, in annabi ne ya kawo hujja mana aya irin raƙumin Annabi Salihu ko irin sandan Annabi Musa ko raya matattu irin na Annabi Isa. Me yasa ba zai kawo ba in dai shi gaskiya ne, annabi Allah ne ya aiko shi? Gashi kuma yana cewa za a raya matattu. Allah ya ce haka ne, inna lanahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu atharahum kullu shay'in asna fi imamin mubin. Lalle za mu tada matattu. Shin bai ishe su aya aya ba ne? Wa ayatul lahum al-ardu mayta ayaynaha wa akhrajna minha habban fa yakuluna. Abinda suke ci na yanzu inna a bakin su, ya aka yi ne ya fito daga ƙasa? Ƙasa fa busasshiya ce, ta mutu, ta gama mutuwa, muka saukar da ruwa, ruwa ya raya ta, sannan aka shuka ƙwayoyi aka sa cikin kabari. Bayan ruwa ya sauka, wannan ƙwayoyin ko na masara ko na dawa ko na shinkafa ko na kowace ƙwaya dai, aka tona kabari a cikin ƙasa aka binne wannan ƙwayar.
Sannan muka raya ƙwayar ta fito, ƙwayoyi iri biyu ne. Akwai ƙwaya wanda take fitowa akan kara, akwai wanda take fitowa akan itace. To haka dabbobi ma suke. Ƙwaya mai fita akan kara, wato ganyen ta tsawo yake yi. Ƙwayar da take fitowa akan itace kuma ganyen ta baya yin tsawo. Shine inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Wato duk dabbar da take da fatar kunne haka, dogon fatar kunne, to aihuwa za ta yi. In kuma ta da fatar kunne, kwai za ta yi, kwai za ta yi. Ha kuma ciyayi masu tsawo, to kwaikwaye za su yi su kuma, wanda suke masu faɗin ganye kuma su kuma ƴaƴa za su yi. To duk komi da komai ba su ga mu ne muka raya ƙasa bayan ta mutu ba, aka shuka ƙwayoyi muka raya su suka zama ƙwayoyi kamar da yanzu gashi suna ci a bakinsu. Matattu muka raya suke ci a bakinsu. Yanzu in ka ci shinkafa ko ka ci dawa ko gero, to wani macecce ne aka binne bara ya fito bana ya zama abincinka. Ya za ka yi musun cewa za a tada matattu? Gashi ko an tada matacce har ka ci. In ka ci shinkafa yau ko gero ko dawa ko masara kai ko doya ko menene, to macecce aka binne bara aka raya shi bana ya fito ka ci. To Allah da ya wannan tada matattu kana gani a gabanka, me yasa ba za ka daina tada matattu ba? Wa lahu lardu mayita ahayna, muka raya wannan ƙasar, wa akhrajna minha habban, muka fito da ƙwayar abinci, fa minha, daga wannan ƙwayar ne ya kuluna suke ci yanzu suke musu wai zan tada matattu, gashi na taran su sun ci.
Sai tambayoyi zuwa ga maulanmu shugabanmu Sheikh Allah shi ƙara maka lafiya. Akan kallon ni ne na shuka shinkafa da sani na kafin fitar zakka sai na fitar da yawa na bayar kyauta. To idan na zo fitar zakkar zan fitar da har da wanda na bayar kyauta ne?
Ai dole ne, dole sai ka fitar dama duk gaba ke ka miƙa shinkafar kace ka bayar zakka, ka bayar kyauta shinkafar gaba ɗaya baka fitar zakka ba, to sai auna shinkafar a ga nawa ne, to sai ka biya zakkar daga ka saya ka biya.
Akan Allah ne yake nuna shinkafa irin kala guda uku. Da sai wani malami ya ce min ba daidai ba ne in haɗa zakkar su wuri guda domin darajar su ba ɗaya ba ne.
A shinkafa iri ɗaya ne, ko da sun kai ko tsadansu ya bambanta wajen zakka iri ɗaya ne, suna fidda zakkan junansu.
Tilas.
Kamar yadda gero iri daban-daban ne suna fidda zakkan junansu, dawa iri iri ne amma suna fidda zakkan junansu. Bambancin sai dai in an girbe wani kamun a shuka wani.
Akan Allah ina so ka ƙara min bayani, ko da ke ya rubuta wannan wasiƙa da turanci ne, amma bayanin sa shine ina so ka mai bayani cikakke akan azumin watan Rajab wanda ke haɗuwa har da Ramadana. Shin an ce wai aikin banza ne in mutum ya yi?
A shi watan azumin Ramadana Allah ya wajabta mana shi, kuma ya faɗi dalilin da ya wajabta mana shi. Yace shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, har zuwa wa litukmilu iddata wa litukabbiru ala ma hadaykum wa la'allakum tashkuruna. Ya saukar da wajabcin Ramadana ne don mun samu Qur'ani cikin watan mu gode wa Allah. Da ranar mu kama da mala'ikan da ya kawo Qur'ani, da dare mu kama da annabin da ya fassara Qur'ani. Rajab kuma a cikin watan ne aka kawo mana sallah, shi kuma an samu mu yi azumin sa amma ba dole ba, wanda ya samu iko yayi. Duk wanda suke cewa ba a yi ba su da hujja. Hadisan da ake kawo na falalar Rajab, duk wanda ya ce ƙarya ne to gaskiyansu ya fi maganarsa gaskiya. Hadisin falala in mutum ya ƙaryata to hadisin ya fi maganarsa gaskiya. Yadda maganar da annabi ya faɗa aka ce ya yi rauni, da maganar da wani mutum ya faɗa wanda ba rauni, wanne ne suka karɓa?
Alhamdulillah,
Na annabi mana. To ƙarya suke, duk wanda ya ce ba azumin Rajab ƙarya yake, ba da hujja.
alhamdulillah,
Ana yin azumin Rajab saboda godiyan samun sallah ciki aka yi Isra'i da Miraji aka kawo mana sallah.
alhamdulillah,
Ba a dole ba, amma ana yin azumin watan Ramadan dole a ciki aka kawo mana Qur'ani.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu, Allah saka shi mu da alheri. Allah biya bukatun mu da bukatun da muke musu addu'a albarka na sallallahu Allah kai, Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulunci, Allah ya ƙarfafa musulunci, Allah ya karya kafirci, duk ƙarfin da yake wa musulunci barazana Allah ya karya shi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu da ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ji mu. Mu ga musulmi maza da mata rayu da masu albarka na sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
بذكر الذي قد.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.